وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya ɓatar shine ɓatacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lallai haƙiƙa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru ƙirƙirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka fare shi, aka ƙage shi, aka ƙirƙire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai ba, sunansa kage. Kage da ƙarya da ƙirƙira a cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattararsu wutar jahannama, Allah ya kare. Yan uwa masu imani, huɗubanmu yau 9 ga watan Jumadal Ula, watan 5 na shekarar 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ya zo daidai da 31 ga watan 10, watan Bature, na shekarar 2025, a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba a nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, Najeriya. Huɗubanmu magana take akan sharri da fitintunun social media da kuma wajabcin amfani da social media wajen yada alkhairi ga musulmi, da kuma taka tsantsan da social media wajen tafiyar da lokuta a harkar wannan social media ɗin, domin wannan lokuta da Allah ya ba mu amana ce, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tsaida mu, zai tambaye mu dangane da waɗannan lokuta, me muka yi a cikinsu. Uwa masu imani, social media ta zama wani juz'i ne, wani ɓangare ne da baya ɓangaruwa, wani sashe ne na rayuwarmu wanda ba ka iya raba shi da rayuwarmu. Juz'un la yatajazza min hayatina al-yawmiyya. An wayi gari rayuwarmu ta yau da kullum, wannan social media ta zama wani ɓangare na rayuwar yau da kullum. Kuma social media nan ta yi tasiri wa hankulanmu, ta yi tasiri wa halayenmu da ɗabi'unmu. Social media nan abubuwa biyu ne a cikinta: sharri da alkhairi, mai kyau da mara kyau, kyakkyawa da mummuna. Amma wanne ya fi yawa? Sharrin, mara kyan, mummunan shi ne ya fi yawa, shi ne ninkin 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 abin da social media ta ƙunsa.
A asalinta dama yadda aka tsaro ta, aka shiryo ta, aka barmaja ta, aka kaɗaɗa ta, dama sharrin shi aka zankama a cikinta ninkin ninkin alheri. To daɗin daɗawa kuma mu mutanen sai ya zama a asali dama a ɗabi'anmu mun fi son sharri fiye da alheri, mun fi son mummuna akan mai kyau. To wannan sai ya ƙara dagula al'amura, sai ya zama wannan sharrin da midiya ta ƙunsa shi muke promoting, ba alherin ba, ba alherin ba. Kafin alheri ɗaya mu yi promoting ɗin alheri ɗaya ya tafi viral, to sai mun yi promoting sharri sama da 100, kai sama da 1000. Sannan alheri da masu son alheri ɗan kaɗan ne a cikin mutane. Alheri da ma'anarsa a cikin Alƙur'ani da hadisi, alheri a musulunci, masu sansa su ne kaɗan, masu goyon bayan sharri su suka fi yawa. Su masu goyon bayan sharrin nan ba sa ƙasa a gwiwa, ba sa likimo, ba sa sassautawa ko ƙaƙƙautawa ko jan ƙafa wajen yaɗa sharrin. Duk inda suka ci karo da shi to yaɗa shi suke, promoting ɗinsa suke. Shi kuma alherin tare da dama masu sansa ‘yan kaɗan ne, to kuma tunanin yaɗa alherin ma baya ƙwaƙwalen mafi yawa daga cikinsu. Ba su ma da idea kwata-kwata ma akan ma yaɗa alherin. Har yanzu akwai waɗanda nan yanzu huɗu ba muke, huɗuban nan ana ɗauka, duniya na kallon mu a ko'ina kake a duniyar yau zaka iya bibiyar wannan huɗubar tamu in kana sha'awa. To galibin waɗanda suke zagaye da mu, da za mu zo misali sati ɗaya, biyu, uku, huɗu, har 10, har 10, misali an daina ɗaukan wannan huɗubar, ma'ana wannan alherin da muke yi a nan an daina yaɗa shi, zai wahala ka samu mutum uku da za su iya tunkarar ka su ce me yasa aka daina, wata matsala ce? Idan wata matsala ce mu ga yaya za mu solving ɗinta, ba wanda zai saurare ka. To kuma inda a ce sharri ne nan, da a ce club ne, to ana ma iya tsaye da shi saboda ba zai yiwu a ɗauka ba. Za a ce ina, to ai show ɗin ma ba zai yiwu ba, ya kyamarori sun tsaya, ba zai yiwu a kalle shi live ba, wallahi tsaye da shi za a yi. Wannan me zai nuna maka? Saboda yadda masu yaɗa sharri ba sa yin ƙasa a gwiwa, da gaske suke yi, daidai lokacin da ma'abauta alherin kuma ba su ma san ana yi ba. Nan yanzu da kulob ne, bayan wayar da aka shirya don a ɗauki abin, to za ka samu mafi yawan waɗanda suke da waya kowa ya zaro, yana ƙoƙarin ya ɗauki wani ɓangare na abu don ya nuna wa duniya ga shi a wajen show kaza, ga shi a wajen show kaza, zai yi selfie, zai yi kaza, zai yi gajerun bidiyo, zai yi snap, don je duniya ta san cewa ga wainar da ake toyawa a wuri kaza. Daidai lokacin da alheri, wato waɗanda suke ma'abauta alherin ba sa wani zumuɗi game da shi ko su yi tunanin yaɗa shi. To sai ka haɗa da abin da na faɗi a farko, dama ita asali midiyar tun da aka ƙirƙire ta, waɗanda suka ƙirƙire ta dama sharrin suka zanƙama a cikinta, sharrin suka nufa da ita, saboda haka sharrin da ya fi yawa a cikinta. To mu kuma sai muka ga a matsayinmu na masu yaɗa alheri bari mu yi amfani da ita mu tallata alheri. To masu son alherin su suka fi ƙaranci, masu son sharrin su suka fi yawa. To kuma masu son sharrin tare da yawansu, himmarsu wajen yaɗa sharrin ta ninninka, ba ma kwatance tsakanin himmarsu a matsayinsu na masu yaɗa sharri da kuma himmar masu son yaɗa alheri. Za ka ga da wuya ka ga wani ɗan dagaji ko wani ɗan ruɗani a society, in dai an san ɗan dagajin ne ko ɗan casun ne, Wanda ba a ganin wannan casun a duka pages ɗinsa da yake na social media. Saɓanin haka yake a alheri. Ta wuya ka ga mai babbar waya wadda baya social media, yana wahala a ce bai da page a Facebook ko WhatsApp ko kaza, ba zai, mustahil ne ma. A to me yasa ma ya riƙe babbar wayar haka? Amma kashi 90 cikin 100 na waɗanda ake ganin su, su ba 'yan dagajin ba ne, suna da alaƙa da alheri. Idan ka je ka bibiyi shafuffukan su na social media, sai ka ga babu komai na irin alherin da suke alaƙa da shi. Da wuya ka ga wani abu na wa'azi akan pejinsa ko wani abu na huɗuba akan page ɗinsa, saɓanin wayancan 'yan dagajin. Wani kamar ma wani nauyi yake ji ko kunya, kuma yana sayan data ya saka, amma kila datan nan kawai sai dai karar da ita wajen abin da bai da wani amfani a duniya ko lahira, ko ma ya ta amfani da datar wajen abin da zai fasa masa zuciyarsa, zai ɓata masa ransa, zai gurɓata mai rayuwarsa. Ya ta karanta labarun Najeriya yana cika shi kaɗai, jininsa yana hawa. Ya ji an yi kaza, an kashe mutum kaza, an yi kaza kaza, ya rufe wayar ya ta duba ashar, sai dai ya karar da datarsa a nan. Social media nan, abubuwan da ta kunsa wanda ya kamata mu amfana da su a addinance, wanda ya kamata mu yi amfani da su wajen inganta rayuwarmu, a kashi 100, wallahi azim, ba ma amfani da kashi 90. Yanzu matsalolin da muke ciki, hatta waɗanda suka shafi siyasa da mulki, inda muna amfani da social media nan ta hanyar da ta dace, wallahi da mun kawo ƙarshen su. Amma ba mu da wani awareness da muke samu game da ita. Kanmu har yanzu a jaka yake. Yanzu zamani ake, ana zamanin da ake ce mai asrul i'lam. Asrul i'lam, ina ma'anar asrul i'lam? Yanzu fa mun riga mun shiga modern world, wata sabuwar duniya ne ake ciki, ba fa duniyar da ka santa shekara 10 bace, wallahi ba ita bace. Wanda bai fahimci wannan duniyar ba, to har yanzu kansa a leda ba yake, har yanzu kansa yana jaka, bai san me yake ciki ba. Kuma galibin mu kanmu a jakar yake, ba mu san a wace irin duniya muke ba. Duniyar ta sauya, wai in kiɗa ya sauya dole rawa ta canza. Duniyar ta riga ta canja. Da duniya sai bayan kaza da kaza take sauyawa. Yanzu kuma wannan duniyar da muke ciki, je ka bincika ka ji me masana suke cewa. Wannan duniyar a kowace awa 24 tana iya sauyawa. Saboda me? Saboda nahnu al-yawm na'ishu fi asrin i'lam. Saboda mun shiga sabuwar duniya, duniyar media, duniyar da ta fi kowace duniya da aka taɓa yi a tarihi haɗari da rikici da yamutsi da hargitsi da fitina. Saboda haka duniyar ta sauya, amma mu kuma muna nan a waje ɗaya, gani muke kamar da ne. Da idan aka samu matsala ana so mahukunta su sani, kila dai ka je ka sai fili a gidan rediyo kai ta ɓaɓatu. Yanzu ba wannan buƙatar, an wuce wannan zamani. Akan me zaka ɓata kuɗin ka je wani gidan rediyo? Amma yake sauraron rediyo? Komai ya koma kan waya, tafi da gidanka ci, komai akwai a kanta. Duniya ta zama ɗaki ɗaya, kowa yana kallon kowa kuma kowa yana jin kowa. To duk matsalolin da muke ciki, da mun fahimci midiyan nan da, amma matsalar shi ne ba ma amfani da midiyar a positive abubuwa. Ta ƙunshi positive abubuwa, ta ƙunshi negative abubuwa. Mu kullum negative ɗin muke bi. Duk abin da zai rusa mana addini, zai rusa mana tarbiyya, zai rusa mana tattalin arziki, zai rusa mana zaman lafiyar mu da kwanciyar hankali, wallahi azim kashi 99 a cikin mu shi suke promoting a media. Duk abin da zai taimake mu wajen ci gaban mu, ci gaban siyasar mu, unity din mu, zaman lafiyar mu da kwanciyar hankalin mu, ba ruwan mu da shi, ba ma yaɗa shi. Duk abu mai amfani ba mu damu ba. Yanzu wayannan kalmomin kalmomi ne zahabiya, gwalagwalan kalmomi, amma sai ka ga ba wani abu da za mu iya yi wajen ne mu yi promoting ɗinsu don saƙon ya kai wa sauran 'yan uwanmu wanda ba sa tare da mu a nan. Ba abin da za mu yi, haka za mu tashi mu watse, saboda me? Ban fahimci kanmu ba. To aka san haka kuma nan da a ce wani dandali ne da aka zo aka haɗa 'yan mata da samari ake iskanci ake ra, duk wanda yake wajen ƙoƙari zai ya ɗauka ya watsa. Kaga abu ne da yake rusa mana tarbiyyar mu, yake rusa mana addinin mu, yake rusa mana kwanciyar hankalin mu.
Sai kaga kuma wannan sai ya ta yaɗuwa. To har yanzu wannan yake nuna ba mu fahimci kawunan mu ba. Yanzu misali, transformer ku ta lalace a unguwa, shikenan fa za ka samu gidajen da suke kan wannan transformer sun fi 200. Wannan a ƙaramin takadir kenan. Kuma in ka ce kowane gida akwai babbar waya, ba kai ƙarya ba. In ku kowane gida akwai babbar waya, it means kenan kowane gida akwai shafin social media. Wayannan gidajen da za su haɗa kansu kawai kullum su ware minti 5 su ɗau wannan matsalar tasu su tura ta wa duniya, minti 3 ma yayi yawa. Kawai ka ɗau hoton transformer ka sa ka ce, "Allah sarki, yau transformer mu kwana kaza da lalacewa, amma kamar ba 'yan adam ba, kamar ba kaza kaza muke ba, kamar ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da wannan." Duk minti nawa zai ɗauke ka ka rubuta shi, ka sake shi, wannan ya sharing, wannan ya yi liking, ko waɗanda abin ya shafa, wannan ya sharing, wannan ya yi liking, zai tafi viral, zai je inda ake son saƙon ya je. Media bata muku rana ba. Wallahi in za ku fara wannan, wallahi wallahi na ce maka, a je zamanin da muke ciki, wallahi idan kuka yi sati kuna wannan, sai an zo an wangance muku wannan matsala. Media bata muku rana ba, ta muku. Amma sai kaga duk wanda abin ya shafa ba ruwan, saboda mutanen mu ƴan ƙauye ne, wawaye ne galibin su. Sai su zauna su yi bulus, wai jira suke kamar mala'iku ne za su sako su gyara musu. Su kuma wayannan mahukuntan kamar makafi ne, wai makaho bai sa ana ganin sa ba sai an dundure shi. Su sai an nuna lalle iyaki a'ani fasma'i ya jara, yaren da suke ganewa kenan, sai fa ka nuna da su kake. To yanzu nan wani zai zo a ce wani yayi matsalar su ne, yayi kaza kaza kaza. Yanzu akwai mutanen da ake ban labari sun fi wata 6 ba su da wuta, transformer su ta yi bindiga. In aka gaya ma gidajen da suke kan transformer sai ka tsorata. Yan midiya waɗanda ake kiransu yan midiya, wanda suka mai da midiya aikinsu ne ko sana'arsu, ba su fahimci sana'arsu ba, saboda da ka suke yi, ba su fahimci cewa a musulunci komai da hukuncinsa ba. Da haka ba sa shawartar malamai, ba sa tuntuɓar malamai. Su abin da suka ɗauka wannan kawai ganima ce. In wani ɗan siyasa ya baka kuɗi, sai kai ta kare muradansa ko da ka san ƙarya ne. To wannan kuma duk abin da ka samu ta wannan hanyar, wutar balbal kake ci, gwara ma ka sani. Shi yanzu ba wai daidai yake nema ko gaskiya ba, a'a, shi kawai wanan ne nasa, wanan nan ko ƙarya ya to gaskiya ce, haka zai fito ya gaya wa duniya an yi gaskiya, ko kuskure ya yi an yi daidai. To wannan halaka ce muraran musulmi ya samu kansa a wannan halin. In ka mutu, me zaka je ka gaya wa Allah? Kwana nawa za a yi a rayuwar? Nawa ne suka faɗi suka mutu masu irin wannan a gaban ka? Me za su je su gaya wa Allah? A ai Allahu ghafurur rahim, ba wa Allah wannan gangancin. To wannan ba za su taimake ku ba. Amma da asali dan midiya yadda ya kamata ya kasance shine bibiyar matsalolin al'umma, haka ya kamata ya zama. An yi ambaliyar ruwa a nan, su zo su yi concentrating a wannan wajen, su rakkaza, su ta ɗaukan bayanan wannan wajen suna watsa wa duniya don ƙungiyoyin ba da agaji da tallafi da mahukuntan da abin ya shafa su gani. In an kawo agajin a gwamnatance, an ce an ware buhu 1000, wasu tsinannu sun cinye 900, an ɗauko 100 an kawo, shi ma 100n waɗansu ‘yan wutan tsinannu sun zo sun ƙara kwashe 50, za su raba 50. Ku zo ku nuna wa duniya ga yadda aka yi, ku tona asiri, ku fallasa abin. Shi ne an aikin da ya kamata 'yan midiya su. Kuma kamata yanzu an kai lokacin da kowa ya zama ɗan midiya. Ba fa cewa aka yi shi in ya sa nasa duniya za ta gani, kai in ka sa naka duniya ba za ta gani ba. Pejin ka page sunansa, pejin sa page sunansa. To amma yi amfani da midiya wajen ma ci gaban mu, ba abin da muke. Wannan gada ce ta yanke, misali, mutane suka shiga wani hali, mutanen da suke bin wannan hanyar a kowane yini kila sun fi mutum 100,000, amma ga matsalar an hango ta tana ƙaruwa, tana ƙaruwa kafin ta cinye mu gaba ɗaya. Maimakon duk wanda ya zo wucewa ya yi haƙuri ya ba da minti 5 ko minti 10 ya ɗau matsalar ya nuna wa duniya, wallahi in aka yi kwana 3 ana yi, wannan matsalar ta zama dai wata. Duk wanda abin ya shafa za su zo su gyara. Yawan mutanen da suke bin wajen, maza da mata, kowa ya concentrate. Haka Turawa fa suke, da haka suka ci gaba, da haka suka gyaru. Amma mu ina? Da ana tafiya a mota ga wata matsala, yanzu hanyar Kano ɗin akwai wuraren da inda an samu ruwa irin ruwan da aka samu bara, da ba za ta biyu ba, da ba za ta biyu ba. Kai ka duba ka ga adadin waɗanda suke bin hanyar a kowace rana.
Da za ka hau motar fasinja, a zo daidai inda wannan matsalar take, ka ce da Allah a tsaya zan ɗan yi bidiyo. Sauran fasinjoji da a Turai ne cewa za su yi a tsaya, kuma su za su shiga cikin bidiyon a nuna wajen, ga waje kaza, kan hanyar kaza, cikin jiha kaza, daidai kaza, hanya ce ta gwamnatin tarayya. Don me wannan hanyar, ga ƙalubalen da hanyar take fuskanta, ina masu ruwa da tsaki? Dama aikin ma tun farko kwangilar ba a yi abin da ya kamata ba. Saboda haka yanzu ba sai gwamnati ta kashe kuɗinta ba, ya kamata ma a je a carumo kamfanin da suka yi aikin su zo su yi abin da ya kamata. Da za ka roki wannan a motar fasinja, duka motar saba maka za su. Kowa zai ce, a da Allah mu wannan shirman ba shine a gaban mu, muna gaggawa kaza kaza. Kuma shi ɗan iskan da yake faɗin haka, idan hanyar fa ta lalace har da shi, ba fa jirgin sama yake da shi ba, shi ma zai titin yake da shi. To haka al'ummar mu take, haka al'ummar mu take. Kenan midiyan nan ba wani amfani da take mana illa ruguza mana addinin mu da tarbiyyar mu da take. Ga nan matsala nan a ƙofar gidanka, ba za ka iya amfani da midiya ba. Kai a karan kanka ma, datar da kake sa wannan, kana da shago ko kana da wata sana'a da kake yi, ka ɗau ma sana'ar taka ka ringa nunawa a midiya. Wani ya san ka ne a midiya, bai san sana'ar ka ba. A sanadin ganin sana'ar nan taka sai ta dama kaza kake yi, to ai dama ina so abin kaza, ka zo kaza abin kaza. Nawa ya faru, nawa aka haka? To sana'ar ka ma, inganta tattalin arzikin ka ma, wai ba za ka iya amfani da midiyar kai ba. Sai ka rasa wannan wani irin al'umma ce. Amma fa mai yin wannan wasan kansa ma bai tsaya ya inganta da midiyar ba, da zai ga wani abu na fitina ko a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu haka ana nan ana kaci, zai fara sharing. Ya ga wani abu na fitina na rigima. Da zai ga wata ta yi wani abu na asha, wani abu na alfasha, ko ta fidda tsaraici ko kaza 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 kaza, wata wadda aka santa asiri ya tonu, an ɗau hotonta da CCTV kyamara a wani hotel ko kaza, an nuna ta ga nan mamanta a waje ko ga tsaraicinta a waje, shi zai fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan munafurci. Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu kenan fil ladzina amanu. Zai ga wa'azi fa ba zai sharing ba, amma da zai ga wannan tsiyar, wai sai ya fito da sunan kishi yake kuma barna yake yadawa. Yanzu wani ba zai taba ganin abun ba, sanadin sharing din da yayi wannan zai gani. To in ya zo alheri kuma ba zai wannan tunanin. Wannan alherin kila ba wani ba zai taba gani ba kila in ba na yi sharing ba. Sanadin haka zai gani, ya ji ya karu ya samu lada, ni ma zan samu lada. To bari ne ba ma haka. Saboda haka sai zama wannan midiyar istikdam ɗinta muke yi wajen yaɗa ɓarna. Shi yasa yanzu in ɓarna ta faru a cikin awa ɗaya ta tafi duk inda ba ka tsammani. Amma alheri sai a shekara da shekaru ana yaɗa shi, sai ka samu wani yana makwabta ma da inda ake alherin, wallahi bai taɓa jin ɗuriyarsa ba. Saboda waɗanda suke da alaƙa da alheri ba su da wani kwaɗayi ko himma wajen yaɗa alheri. Ita kuma wannan midiyar ko babu wani amfani da za ta yi illa mu yi amfani da ita wajen yaɗa alheri. Duk inda muka ga wani alheri mu yaɗa, ta hanyar haka ne alherin zai yi ta yaɗuwa shi ma. Kila har ya kai ba zai iya kunnen doki da sharrin ba, amma dai zai kai matsayin da kila ya yaɗu shi ma ya bazu da yawa, yana yawo. To sai ya zama mun taimaka wajen yaɗa alheri kamar yadda Allah ya umarce mu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wal takun minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Haka ake so musulmi ya zama jakada na alheri. Duk inda yake ya zama kokarinsa ya zai yi promoting alheri, ya zai yi alheri ya yaɗu. Yanzu ka duba abin da ke faruwa a Donga, jihar Taraba. Rigima ce ta faru akan masallaci, masallacin da wato asali shi garin, asalin garin kun san da yadda garuruwan Taraba suke. To shi masallacin asalinsa na 'yan ɗariƙu ne. Da Izala ta bayyana, limamin masallacin sai ya koma Izala, wato ya bar ɗariƙa ya koma Izala. To a matsayinsa na jagaba, shi ne limamin 'yan ɗariƙa kuma ya koma Izala. To sai aka wayi gari masallaci ya zama na Izala. Izala tun 80s suke riƙe da masallacin har zuwa yanzu. Sai wani aminin sarkin ya zo ya renovating masallacin. Da ya renovating masallacin, masallaci bayan ya ginu an kammala komai, Sai ya ba wa sarki ki. Shi kuma sarkin garin ba musulmi ba ne, kuma akwai rikici tsakaninsa da limamin. Sai ya ce ba zai ba wa Izala wannan masallacin ba. Saboda haka sai rigima ta tashi. An ce wannan rigima shi sarkin ya nemi ɗan ɗariƙa, suka ce a yanzu suka karɓi wannan masallacin fitina ce, tunda masallaci ya koma hannun Izala tsawon shekaru. An ce ya nemi 'yan Kaduna, su ma suka ce a'a, in suka karɓi wannan zai zama rigima. Saboda haka kes ya kai har aka tafi kotu. Shi sarki ya nuna to ya yadda zai ba wa Izala, amma sai dai ta canja liman. To haka ake ta kafsa wannan rikicin, rigimar da har ta bayu ga aka yi fito na fito, aka zubar da jini, har ya bayu ga asarar rayuka da jikkata wasu. To wannan abin da ya faru, ka duba saboda sharrin media, masu neman followers, Allah dai tsine musu albarka, da gangan za su laulaye zance su canza shi saboda ya ɗau hankali. Saboda yanzu an san babbar fitinar da take damu mu a ƙasar nan ita ce fitinar Izala da ɗariƙa, ko fitinar Ahlus Sunna sufaye, abin da Ahlus Sunna, Izala, Salafiyya, wannan duka haɗa su wuri guda, da kuma sufaye, wato mabiya ɗariƙun sufaye. Yanzu babu abin da in kana so ya tafi viral to ka tada wani issue tsakanin wa'annan, saboda yanda aka fitini musulmi, ko dai mutum yana goyon bayan nan ko yana goyon bayan can, wanda zai tsaya a tsakiya ma ya kalli kowane al'amari ya yi adalci ko munafiki sunansa, dole kawai ka ɗau sayi. Sai wani ya zo ya canza zancen. Kun ga irin yadda mu kawai abin da yake gaban mu a yanzu kawai followers, me za ka yi kawai ya tafi viral, pejin ka ya samu karbuwa, shine kawai abin da yake gaban yaranmu. Wallahi ko zagin Allah da manzo ne, yanzu yaranmu sun kai lalace wanda na rantse da Allah za su iya yi in dai za su samu followers. Kar ka manta fa yanzu kwanan nan fa yara suka bayyana, yaro zai zo ya nuna yana shiga makara. Akwai wata waƙa, "Na matsu, na matsu, na matsu" sunan waƙar, sai ya hau kan waƙar "Na matsu", ya zo ya shiga cikin makara ya kwanta. Wato asalin waƙar an yi ta ne akan aure, na matsuwai ya ga ranar aurensa. To shi kuma sai ya nuna ya matsuwai ya ga wannan rana, wato ranar da zai mutu, saboda wasan ya san wannan wani abu ne mara kyau da zai ɗau hankali. Yaran mu fa a neman followers sun kai wannan matsayi. Akwai wanda aka nuno shi fa ana kwantar da shi a cikin kabari, an saki wannan waƙar ta "Na matsu", wai ya matsu ya ga wannan rana, saboda wai kawai ya yi attracting jama'a, ya ja hankulan jama'a kawai su ga abu. Shi ko tsine mar za a yi in an gani, tun da dai za a ganin shi kenan pejinsa ya samu karbuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk mutanen mu sun kai wannan. To kaga mutanen da suka yi wannan lalacewar, me ba za su yi ba? Faruwar wannan rigimar ta Donga ke da wuya, kawai wasu suka ɗauka sai suka ce wai ana yaƙi tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala. To kaga wannan labarin yanzu zai tafi duk inda ba a tsammani. Suka ce wai faɗa ne tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala. Sannan kuma muna da maƙiya, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko mun yadda ko ba mu yadda ba. Su dama fata suke mu ta kashe kanmu, a wurin su kawai mugun iri ne yake raguwa. Saboda haka za su ta promoting irin waɗannan labaran, su ta harba su, kafin ka ce mai wannan labarin ya karaɗe ko ina a shafukan sada zumunta, cewa an gina wa 'yan Izala masallaci, 'yan ɗariƙu sun je sun haɗa kai da masarauta sun ce za su ƙwaci. Shi kenan, kafin ka ce mai labarin nan ya gama yaɗuwa. Kuma mutane da sun gani sun manta abin da Allah ya ce, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wallahi babu zamanin da zaka ga haƙiƙanin ma'anar wannan ayar kamar wannan zamanin. Akwai ayoyi na Qur'ani, kaga tun shekara 1400 da ɗoriya aka saukar da su, ko haƙiƙanin ma'anar su ba ta bayyana sai a yau. Kai ka ce da 'yan yau ake magana. Saboda haka wannan ayar, maimakon duk abin da ka ji ka ɗan bincika, a mutum da ya ji zai ce ai waɗannan 'yan kaza kazan da kake gani wane ne kaza kaza, ai 'yan ɗariƙun nan wallahi tallahi in ba fitowa aka ɓarje gumi ba, wallahi ba za su shiga taitayin su ba. Shi ma wani ya fito, a to in Izala dama maƙiya annabi, ya za a yi kaza kaza a haka. Saboda haka sai a fito ai ta zage zage, wanda inda an je an bincika asalin zancen da ba a kai ga haka ba. To Allah ya sauwaƙe. To wannan duk yana cikin illolin da social media take mana. Kusan hankalinmu Wato ya fi karkata ga abubuwa na sharri wanda za su watsa mu, wanda za su wargaza mu, kuma in mun ji mun fi sha'awar mu yaɗa su. Amma duk alherin da ake a tsakanin mu, wanda alherin shi ya fi yawa, duk inda ka je masallatai da majalisai, ga nan abubuwa na karatu, abubuwa na alheri wanda za su wayar da kai, za su faɗakar, za su ilmantar, sai ka ga ba ruwanmu da su, ba ma sha'awar mu yaɗa su. Da a ce yadda masharranta suke yaɗa sharri, haka mu ma da muke da alaka da alheri muke ƙoƙarin mu yaɗa shi, to da mun taɓuka abubuwa da yawa. Kullum ina ba da misali, yanzu in aka yi sharri aka ɗora shi a midiya, a cikin awa 1, awa 2, awa 3, in ka ga gudu da yake sai ka yi mamaki. Da za ka je ka YouTube ka ɗauki karatuttuka, tafsirai irin na su Malam Ja'far, idan ka je ka shiga ciki, ba wai wasu wanda aka yi wani abu na raddi ba, wannan ka san dama shi muka fi so, asalin karatu. Wallahi har yanzu ka je ka ɗauki tafsirin Malam Ja'far da yake kan YouTube wanda aka yi masa aiki, da karatuttuka na malamai daban-daban irin su Shek Abubakar Mahmud Gumi da makamantansu, na rantse da Allah ko wanda ya samu yawan viewers shine wanda zaka ga mutum 2,000, mutum 2,300. Idan ka kalli shekarun da karatun ne, wani ka ga yayi shekara 7 da ɗora wani 8, amma har yanzu bai raising 3000 viewers ba, saboda ba ma sha'awar wani, mu ba wannan ne a gaban mu ba. Amma kullum ina ba da misali, yanzu in wani abu ne na shagala da wasa aka ɗora wanda yake zai lalata tarbiyya, ka je ka kalli adadin waɗanda suka kalla. Wannan mawaƙin Rema, yana a wata hira da aka yi da shi, yana bayani waƙarsa da ya yi ta Baby Calm Down da aka ɗora ta a YouTube. Wannan waƙar da aka ɗora ta a YouTube, wallahi malam, a cikin kwana 3 waɗanda suka kalli waƙar a YouTube, yanzu ma ka shiga ka gani, sun kai kimanin mutum biliyan 1. Biliyan 1. Ɗan Najeriya ne a nan yake a jihar Benin. Da aka ɗora wannan waƙar, wanda tsabar wannan shine ma ya yi calling attention har ya samu award, award ɗin da wani ɗan Afirka bai taɓa samun irin wannan award ɗin ba saboda wannan waƙar. Aka samu wata shaidaniya 'yar Amerika, wata Selena Gomez, ta gayyace shi, suka zo suka yi mamin waƙar tare. To ku duba yadda masharranta suke, da an ɗora sharri yadda suke ƙaimi, duk wanda ya kalla zai yi sha'awar ya yi liking, zai yi sha'awar ya sharing ɗinsa. Amma yana mu alheri ne, mu kuma da muke da alaƙa da alheri, mu kuma ba ruwanmu da wannan. Wani yanzu yadda ake liking abu ma in ya burge ka, wallahi bai sani ba. Yaya ake liking ɗin ma saboda ƙauyenci shi bai sani ba. Yaya ake sharing bai sani ba. In ka je ka bi page ɗinsa, bai taɓa sharing ko liking ɗin wani abun arziki ko guda ɗaya ba. To kuma wannan shine amfanin media. Kuma da haka ne shi ma alherin zai riƙa yaɗuwa. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu, Allah ya datar da mu. Muna roƙon Allah ya sa mu mu zama jakadun alheri, masu yada alheri a duk inda suka samu kansu. Allah ya nesanta mu daga sharri da ma'abauta sharri. Allah ya wa mu ikon cin moriyar lokutan mu cikin abin da zai mana amfani duniya da lahira, ba cikin abin da zai rusa mana duniyar mu da lahirar mu ba. Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Akwai ɗimbin masu buƙatar addu'o'i. Muna roƙon Allah ya biya mana buƙatun mu. Marasa lafiyan cikin mu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin kunci Allah ya yassare musu. Muna roƙon Allah waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya taimake mu da taimakon sa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.